Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatek. Barkanmu da dawowa kashi na biyu a ajinmu na koyon kwamfuta da yaren Hausa, inda muke cikin Microsoft Word. Ajinmu na tara kenan a Microsoft Word. Ɓangaren paragraph kuma aji na biyu. A jiya mun yi magana akan bulletin, numbering da list. Ko kuma in ce mun yi magana akan list. Wanda muka yi bulletin, muka yi multi-level, muka yi numbering. Yau kuma insha Allahu za mu tashi kan wannan menu ɗin na gaba. Wayannan insha Allah. Jiya na faɗi cewa wannan shine decrease indent, wannan increase indent, sai kuma waɗannan shi kuma sorting ne, wurin jerawa. Wannan kuma wuri ne da yake sa alama na ƙarshen rubutu. Farko za mu fara da decrease indent. Decrease indent, yanzu idan na yi selecting wannan, za ku ga na yi selecting ɗin ba zai komai ba, saboda ba riga na increase indent ɗin ba. To amma bara ku ga in taɓa wannan, na increase indent, ina increase, ina taɓa increase indent, za ku ga rubutun zai matsa gaba. Kun gani? Na ƙara, kun ga yana matsawa, yana tura rubutun can gaba. A wasu jaridu da yawa za ku ga in ana rubutu, za ku ga ana irin wannan barin wannan space ɗin. Wannan shi ake kira da indentation. Idan ina so in cancelling ko in rage indent ɗin zan yi, kun ga yana baya, yana ɗan dawowa kaɗan kaɗan har zai dawo normal. To wannan shine wannan ya pushing ɗin shi, wannan ya dawo da shi baya. Sai wannan sorting, shi sorting jerawa ne. Misali, bari in dawo list na amfani jiya ku ga yadda sorting yake. To idan muna so mu sorting, misali za mu selecting waɗannan gaba ɗaya, ko mu Control E, sai mu zo mu clicking nan, za ku ga ya tambaye nan paragraph ne, a heading ne da sauransu. To tunda nan ba mu da heading for now, ba mu zo kansa heading ba, ko za mu ce paragraph. Muna sa, za ku ga gaba ɗaya O ɗin nan za ku ga ta farko. Android shine na farko. Kun gani ya dawo A. Daga A dama gashi nan za ku ga ya dai jera shi alphabetic order. Sai abu na gaba wanda na gaya muku cewa yana nuna ƙarshen rubutu, ko kuma ce ƙarshen paragraph. Yanzu wannan rubutun shi ba sai an yi selecting ba, tunda dai akan rubutun da muke. Bara mu zo mu click ɗin shi ku ga me zai faru. Za ku ga zai sa wannan alama gaba ɗaya a ƙarshen paragraphs ɗin. Ka gani? Kun gani? Ya ɗauki Google ma a zaman paragraph duka, duk ya sassa a ƙarshe. Idan ma a ce zan sa enter, za ku ga in ka sa dio enter kawai gani yake ƙarshen paragraph ne. Shine amfanin wannan option ɗin. Sai mu sako ƙasa. In muka sako ƙasa kuma text alignment ne. Kamar kowa yanda ya san me alignment a mota, ana maganar seti, ko a normal a yaren Turanci an ce kai align, ana so ka seta abu ne, kai align da wani abu ka seta da shi. To yanzu misali bari in selecting wannan rubutun. Wannan rubutun za ku ga nan alignment ɗin me yasa a nan za ku ga ya sa align left, saboda za ku rubutun daga left ya fara. Idan na zo na click tsakiya ko na Control E, na left Control L shine align left, na abin nan na center Control E, ba amfani da Control C ba saboda already Control C copied ne. Sai na gaba R, za ku ga align right, za ku ga rubutun yana ta canjawa. Sai na gaban su kuma Control J, shi kuma justify. Justify a haka ba za ku gane shi sosai ba, amma justify ya sha bamban matuƙa da left. Bari ku gani. Kun gani spacing ɗin ya gyaru. Yanzu wannan idan muka sa justify, ku lura da wani abu, za ku ga spacing ɗin ya, za ku ga rubutun ya ƙara buɗewa. Sai na gaban nan shi kuma me na gaban nan ana kiran shi line and pressing space, wannan line spacing sunan shi, amma ga nan sun sa line and paragraph spacing. Bara mu clicking drop down arrow ɗin nan ku gani. Kun ga yanzu yana kan 1, amma yanzu muna ƙara, za ku ga yana, kun ga rubutun yana ƙaruwa. Wani lokacin an baka project zaka ji an ce maka rubutun da zaka yi ana son 1 ko 2 line spacing. Kun gani? Kun gani gashi nan. Gashi nan. Sai wannan option ɗin shi ne, bara mu bari default ɗin shi. Nan option ne na line spacing. Ga su nan da za ka yi ɗan tweaking da shi. In kuna tambaya akan shi za ku iya bar mana comment ta yadda insha Allah zan yi attending to it. Abu na gaba shine shading. Za ku yi tunanin za ku ga kamar shading ya muku kama da wannan option ɗin. Sorry, ba font color ba, wannan text highlight color. Misali a ce, amma idan na muku shi za ku ga difference ɗinsa. Yanzu wannan idan na yi haka, idan na yi selecting ɗin wannan text ɗin, misali a ce na yi selecting ɗin wannan text ɗin, na sa wannan Color ɗin, misali na sa red. Kun ga shi yanda ya baku. To bari in sako na wannan, in sa na wannan ɗin kuka shi kuma. Kun ga difference ɗin. Shi wannan yana bi kan letter sake bi zuwa inda ya, shi kuma wannan gaba ɗaya paragraph ɗin yake shading. Bambanci su kenan. Sai option na ƙarshe, wato borders. Shi kuma borders abin da yake yana creating boundary ne, katanga tsakanin paragraphs. So bara mu selecting wannan paragraph ɗin na farko. Mu yi selecting ɗin shi, sai mu zo kan nan. Idan muka zo muka yi selecting drop down menu ɗin nan, drop down arrow ɗin nan, za ku ga akwai na button, kun ga ya sa shi a ƙasa na button. In muka tafi top, za ku ga ya bar shi a sama. Idan muka zo muna so mu mai da shi left, za ku ga ya mai da shi gefe, ya ƙara wani a gefe. In muka sa na right shi ma, tunda an riga mun fita, za ku ga yana ƙarawa. Idan muka zo na wannan fa, na button, gashi nan shi na farko, za ku ga ya rufe shi gaba ɗaya. To idan muna so mu cire borders ɗin, za mu sake selecting paragraph ɗin, sai mu zo mu ce no borders. Kun ga ya cire. To wannan shine borders. Wannan options ɗin sauran su ma za ku iya amfani da su yadda kuke so. Idan mutum yana tambaya ko abin da bai gane ba, zai iya mana magana ta comment. Kuma wani abin daɗi da shi borders ɗin, za ka iya designing table a ciki. Duk ba mu zo kan table ba, amma ba za ku ga shi misali yanzu an ce draw table. Za ku ga za ka iya ja da shi borders ɗin ka creating table ɗinka. Ajinmu na yau ya kammala, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba insha Allah, inda za mu ɗan taɓa styles ɗin nan, sannan kuma zo insert. Jazakumullah.